بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 29 ga watan Zulka'ada, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da kalandar miladiya haihuwar Annabi Isa, kalandar Grigori. Yau muna 9 ga watan 7 2021, wanda mun san muna tarihin Saidina Ali. Saidina Ali muna tarihin shi darasi na 26. Kuma mun san wato darasin Saidina Ali, a Saidina Ali yana daga cikin Khulafa'ur Rashidin, kuma yana daga cikin Ahlul Baiti. Kuma Saidina Ali yana daga cikin wanda ya musulunta a cikin matasa, farko wanda ya musulunta a addinin musulunci a cikin matasa, ya riga kowa musulunta a cikin matasa. An ce Saidina Abubakar shine a cikin dattabai. Saidina Ali ya girma da Alƙur'ani, ya ce wahayi da ake yi da ƙur'ani muka girma, wato ana saukar da wahayi yana girma, ana saukar da wahayi yana girma. Saidina Ali wato ba ranan ba ne ya fara kwanciya a shimfiɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hijira. Saidina Ali dukkan amanoni da wanda ya kawo ma manzon Allah ajiya, Saidina Ali shi ya biya. Manzon Allah ya danka mishi ya ce ga kuɗaɗen amana, ga kuɗaɗen ajiya wanda suke hannuna, ka tambayi in ma na yan na tafi, duk wanda ya bani ajiya in ya zo ka bashi, in ya faɗa kalan kaza kalan kaza. Saidina Ali ya zama wato intelligent ne, yana da basira. Saidina Ali kamar yadda muka gaya muku shine wanda ya hijira da Fatima wato guda biyar, da Fatima 'yar manzon Allah, da Fatima mahaifiyarsa, da Fatima 'yar Saidina Hamza, da Fatima wato Saidina Ali shine ya hijira da waɗannan. An ce Saidina Ali bai taɓa fitowa mubaraza ba, wato an kada shi. Haka ya fito a Badar, haka ya fito a Uhudu. To yanzu Saidina Ali yana khalifa. Tun lokacin da muka fara tarihin Saidina Ali bai koma Madina ba, tun da aka mishi mubaya'a cewa ya zama khalifa, to tun daga lokacin bai zauna ya dawo Madina ba saboda matsaloli na cikin gida da na waje. To mun ji har Saidina Ali ya tafi Busra, an je an yaƙin Jamal, ya dawo a Kufa, wato aka tafi aka sake kuma yaƙin Spain. Daga nan Saidina Ali bayan an rubuta takarda na alkawari yarjejeniya za a yi sulhu a lokacin watan Ramadana. Idan watan Ramadana ta yi, in ba a samu an yi ba a ɗage a kai shi zuwa wani wato Ramadana. To daga nan aka binne wanda za a binne. Malaman tarihi sun ce a wannan dalilin faɗan da aka yi na Spain, wato wanda aka yi musamman wanda aka yi shi ranar Juma'a, wato an fi mutuwa da yawa. Malaman tarihi sun yi ƙididdiga, wasu sun ce mutum 70,000 ne.
Kaman ruwayan Hakim ya ce mutum 60,000 ne, 40,000 daga Saidina Ali, 20,000 daga Saidina Muawiya. Wasu kuma suka ce a'a, 70,000 ne, 25,000 daga Saidina Ali, 45,000 daga Saidina Muawiya. To waɗannan marubuta tarihi haka suka hakaikaito mana a cikin littattafansu na tarihi. To yanzu an yi yarjejeniya, an rubuta kamar yadda muka je, an tsagaita wuta, an ɗaga ƙur'ani, an tura Ashtaru Annaki, ya ce shi ba zai tsaya ba har in ji waɗansu malaman tarihi suka ce na daga cikin Ammaru bin Yasir, shi ma yana ciki. To daga nan dai Allah ya ba da nasara kamar yadda tarihin ya nuna. Saidina Ali ya ce a je a zo da su, a ce musu su dakata. An ce Saidina Ali a tarihin shi ma ya ce a'a, tunda ba a tsaya ba a ci gaba da yaƙi. To wasu wanda suka zo kusa da shi suka ce in bai tsaya ba za su iya kashe shi kamar yadda suka kashe Saidina Usman. Sai gane lallai a tsabiban suna kusa da shi. Saidina Usman lallai su ne suka kashe shi, gashi kuma sun gaya masa, wato ya ji. Saboda haka aka je aka tsagaita wuta, aka tsayar. To bayan an tsayar, an rubuta alkawari cewa bayan wata 7 za a haɗu a gwaje wato da za a yi sulhu a wajen Madina. To sai Saidina Ali ya koma da tawagarsa, Saidina Ali, Muawiya shi ma ya koma Sham da tawagarsa. To hanyar komawan Saidina Ali sai wato sai suka zo wani wuri, a wani wuri a inda suka tsaya wato suka yi zango, ana kiran shi Harura'a. Zangon farko kafin su shiga wato bayan garin shiga cikin Kufa ne. To bayan sun sauka a wannan waje, kafin su ci gaba sai mutum 12,000. Ashe 12,000 nan su ne mutane wanda suke da hannu a cikin kashe Saidina Uthman, da akwai masu ruwa da tsaki a ciki, akwai masu shawara, akwai wanda ake turo musu kuɗaɗe domin su yi raba kan musulmai, musamman mutanen Farisa da Rumawa, wato an karya daularsu. To wannan in ji malaman tarihi suka ce da munafukai akwai su Abdullahi Saba'i, akwai su Ashtaru Annaki, akwai dai suna nan za mu irga muku sunayensu kamar mutum 20 kamar yadda malaman tarihi suka kawo mana sunayensu, za mu gaya muku shi a can gaba. To yanzu muna so mu gaya muku ne abin da ya faru a hanyar komawan Saidina Ali Kufa. An tsaya a wani wuri da ake kira Harura'a. Saboda haka mutum 12 daga nan ne ɓallewan Kawarijawa da ake cewa Kawarijawa, sai suka ɓalle mutum 12,000, sai suka ce mu ba za mu raka ka ba, ka shiga cikin gari, mu fasa. Don haka duk wadda za a yi a yi, ka tafi kawai ka bar mu, mu ba mu yadda ba ma, tunda ba a yi hukunci da hukuncin Allah ba. Saidina Ali yau ci gaba da tafiya, ya je masaukinsa ya sauka a Kufa. Bayan ya sauka ya huta, sai ya turo Abdullahi dan Abbas, ya ce ka je ka tambaye waɗannan mutane da suka zauna suka yi sansani a wannan waje, menene babban al'amari da ya sa suka zauna a wannan waje haka, su maka cikakken bayani wanda za mu gamsu da shi. Abdullahi dan Abbas ya zo ya same su, ba wa'azin da bai musu ba, ba irin wato hankalinsu da bai ja ba. Suka ce ina, ai Saidina Ali ya yi ridda, Saidina Ali ai ya kafirta, Saidina Ali su ba za su mishi biyayya ba. To malamai sun ce lokacin da ake tafiya daidai Harura a ɗin, wani mutum ne Saidina Ali ya fara jin ƙirƙishin cewa wannan mutumin ya ja mu fa ba wani abun da ya samu, wato kiran ma ba respect, wato ba ladabi. Saboda haka Daga nan wannan Abdullahi dan Abbas ya yi kira su akan addini, a haɗe kai, a dawo, a daina kaza, suka ƙi, suka tubure. Saidina Ali ya koma ya je gaya ma Saidina Ali, ya ce to fa ga waɗannan mutanen na je cikin su na yi musu bayani, amma ga tuburewar da suka yi. Lokacin da Abdullahi dan Abbas ya je cikin su yana kiransu akan magana, sun mere mishi da waɗansu maganganu masu zafi. To da Saidina Ali ya zo, Saidina Ali ma ya zo, shi ma ya yi maganganu irin nashi, ba sai na tsawaita maganganun ba. Da ya gama maganganu akan adawa haɗe a zama abu guda, sai wani mutum mai suna a Zur'atu Ibnu Burji, sunan shi Zur'atu Ibnu Burji, sai ya yi magana. Da na biyunsa wanda suka ƙara yin magana lokacin da Saidina Ali a cikin wannan tawagan mutum 12,000, kuma sai ƙaruwa suke yi fa, sai suna kiran mutane, suna gaya ma mutane a hankali hankali, Saidina Ali a yayi ridda, Saidina Ali bai yi hukunci ba, su karanta wani aya a cikin Alkur'ani su faɗa. Kuma Saidina Ali shi da ya girma da Alkur'ani, shi da ya ji fasaran da manzon Allah ya yi fasara, amma ka ji abin da suke faɗa. Kuma na gaya muku a karatun baya, su kawarijawan haririyun ɗin, harura'a ɗin, su akwai wata matan da ta taɓa zuwa ta tambaye na Aisha, to me yasa mata in sun yi haila ba za su rama sallah ba amma za su rama azumi? Don haka mu muna gani. Nana Aisha ta ce mata, ah, ke harura'a ɗin ne, haririyuna ne, ke kina daga cikin su ne? Ta ce a'a, ana daga ciki, sai dai kawai dai ina miki tambaya ne kawai. Ta ce to na, ta ce na ɗauka ko kina daga cikin su ne. Ta ce a'a, ina miki tambaya. To tun daga lokacin ne waɗannan mutanen suke burbushinsu, suna nan suna nan suna tafiya har ƙarshen duniya, ba za su daina ba. In sun fito ta nan a tare ta nan, in sun fito ta nan, in an kawo hujjoji su kullo ta nan, in suka ga dama ma sai su ce maka kai kafiri ne. Duk abin da kake yi na addini sai su ce kai kafiri ne, ba su yarda da addinin ka ba. Kun ga abin da suka gaya ma Sayyidina Ali. Ka duba Sayyidina Ali, su dube Sayyidina Ali su ce Sayyidina Ali kafiri ne, ko bai hukunci da hukuncin Allah ba. Ka duba martaban Sayyidina Ali, na daga cikin Ahlul Baiti. Ali Aliyu, Ali Jafar, Ali Abbas, wannan fa Sayyidina Ali Aqilu, wannan fa Sayyidina Ali ne, na daga cikin Ahlul Baiti. Lokacin da manzon Allah sallallahu an ce da za a je a yi mubahala, Sayyidina Ali ya ɗauko har da ‘yarsa. Manzon Allah yana karrama shi kuma yana girmama manzon Allah sallallahu. Amma ka duba rashin mutunci da kawarijawan nan suka ce. To sai wannan mutane da na irga muku sunayensu, da Zur'atu Ibnu Burji da Hurkus Ibnu Zurhair, wato sai tashi ya yi magana, ya ce Zuhair, wato sai ya ce wai ai Sayyidina Ali, bayan Sayyidina Ali ya gama maganganu da zai jawo hankalin, suka ce to mu ba za mu yi maka mubaya ba, kuma ba za mu yadda da kai ba, mu abinda mu muke gani ma mu ba mu yadda da wannan abin da kake yi ba, ba mu yadda akan wannan abin da kake tafiya ba. Sayyidina Ali ya shuru. Sayyidina Ali akwai haƙuri, yana dubawa in yace zai taba su, musulmai ne kuma, amma gashi suna ikirarin cewa su musulmai ne. In an bar su su yi illa, suna illa, suna jawo mutane, suna shigar da su cikin su irin wannan aƙidar su ɗin. To Sayyidina Ali sai ya koma. Bayan ya koma sai suka tashi, sai suka tafi gidan wani wanda ake kiran shi Abdullahi bin Wahabi. Abdullahi bin Wahabi ɗin nan sai suka je gidan shi. Da suka je gidan shi suka taru a gidan, suka ce to ga abin da Sayyidina Ali ya faɗa, don haka su yanzu za su bar shi, ba za su tare da Sayyidina Ali. Mu bayan da suka yi da su ba yanzu ba sa tare da shi. To bayan sun taru a gidan wannan Abdullahi bin Wahabi din, to sai suka ce a nan gidan da suka taru sai aka turo musu Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya musu wa'azi. Abu Musa al-Ash'ari ya zo, kasan Abu Musa al-Ash'ari wato yana da hikima, Kuma ya iya wa'azi. Mutanen Kufa lokacin da waje yayi zafi lokacin kisan Saidina Uthman, an ce shine ran Juma'a ya tara mutane ya kuɗuba ya kwantar da hankalinsu. To daga nan Saidina Ali yana kallon girmansa kuma ya iya inda zai bi wato ya sasanta cikin tawaga. Wannan irin ɗabi'un haka ake so, ko makwabci da makwabci, ko mata da mata, ko uba da ɗa. In ka ji wani abu ya ɓaci, ka zama mai iya sulhu, ka sasanta, kar ka zama mai saka mai zigi abu ya ɓaci. To haka Abu Musa al-Ash'ari bayan ya gama ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, suka sharo kamar suna jin wa'azin, kamar wa'azin ya kama kansu. Sai da Abu Musa al-Ash'ari ya gama wa'azi, ya gama komai, sai wani mai suna wanda ake kiran shi a wato Sinan binu Hamza, sai ya tashi ya goyi baya maganganun wato a Hurkus. Sai ya goyi bayan Hurkus, ya ce mu ba za mu yi da'a ma Saidina Ali ba, ba za mu bi abin da Saidina Ali yake faɗa ba, kuma mu ba mu yadda da shugabancin Saidina Ali. So wannan shi Sinan binu Hamza da ya yi maganganun wannan sai ya goyi bayan shi. An ce Hurkus ɗin ma ya ji daɗi, ya ci gaba da maganganu. Wanda suka goyi bayansa suna nan da yawa. Saidina Ali ya ce to shikenan, sai ya tafi ya bar su. To bayan ya bar su, sai suka fara nemo hanyoyin da za su sa shugaba. Kun ga daga cikin tawagan Saidina Ali ne fa suka balle 12,000 nan, kuma sai ƙara ingizo mutane suke yi har sun wuce ma 12,000, suna ƙara shigar da mutane. In sun zo su kwakwafe mutum, sai su ɗan mishi, su ɗan jawo ayoyi. In suka jawo ayoyin sai su murɗa fasara, ko kuma su ce a wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba shi kafiri ne. Dan haka Sayyidina Ali ya kafirta, mabiya wanda suke kusa da Sayyidina Ali sun kafirta. Kaji ba haka suke ta faɗa fa, sai su ja wannan aya na suratul Ma'ida. To an ce cikin irin waɗannan maganganun su suna da sihirul kalam, sun iya magana wanda za su dinga ɗauke ma mutane hankali. To kuma akwai wawaye daga cikin kowane iri. Akwai ƙauyawa a Arab wanda za su je su same su a ƙauye ne, ba ilimi ba ne gare su, sai su gaya musu irin wannan. Sai a samu mai kaifin baki, mai zaƙin baki, sai ya shigar da magana. Daman Ƙur'ani ya ce su munafukai duk inda suke, ai su ma suna ikirarin wai su musulmai ne, amma duk inda munafukai suke ce Allah ya ce wa in yaqulu, in za su yi maka magana, tasma'a liqaulihim, sai ka saurara musu, saboda zaƙin baki, saboda iya shirya munafurci, saboda iya shirya ƙarya. Shi yasa addinin musulunci yake son keke da keke, keke da keke. In an gaya maka magana ka yi, fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku dinga bincike, kar ku waye gare kuna regretting, kuna da kun sani. Saboda haka su munafikan, wato masu siffofin suna da rigar musulunci amma ba musulmai ba ne. To sai suka dinga cewa za su yanzu su kawai ma yanzu za a zaɓi shugaba. Sai suka taso, sai suka nemi wato wanda zai zama shugaba. Sai suka zo wajen Zaidu bin Hussein, suka ce Zaidu bin Hussein ka zama shugabanmu. Zaidu bin Hussein ya ce a'a, bai yiwa in zama shugaba, ba na so. Me yasa? Ya ce a'a, ba zai yiwu ba in zama shugaba, ba na buƙata, don haka ku yi ma wani tayi. To yana son shugabancin amma yana jin tsoro, saboda ai Sayyidina Ali Amirul Mu'minin kuma ba nesa ba ne, suna wannan guri wanda wato yanzu sun tashi daga a Harura'a, sun tashi daga wurin. Sayyidina Ali ya ce to a gaya musu su tashi su bar wajen, ba zai zo suna kawo inda za su raba kan mutane ba, su tashi su bar wannan. Sun je sun zauna, sun ƙi su shiga cikin gari Suna kyama wai da Sayyidina Ali da jama'ansa duk sun kafirta, mutanen ma sun kafirta, don haka ba za su shiga cikin kafirai ba. Don haka sai suka fita bayan gari, sai suka daɗa zaunawa. Daman ba sun zo ba su shiga garin ba, suna bayan gari, sai suka yi tantin su a wurin suka zauna. Sai Sayyidina Ali ya ce duk a gaya musu su tashi, a tura a gaya musu su tashi su bar wajen. Da suka tashi sai suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi na Nahrawan, wato sai suka je wurin, sai suka koma suka je suka yi base a wurin. Da suka je suka yi base a wurin, to a wannan wajen ne suke shirya abubuwa tukku iri-iri. Tukkun farko da suka tashi, kamar inda na gaya muku, suka je gidan Zubairu a Zaidu binu Hussein, suka nema ya zama shugaba, ya ce a'a ban yadda ba. Sai suka runtuna. Akwai masu kamfen ɗin, waɗansu tsiraru ne daga ciki masu iya shirya munafurci, sai suka tashi kuma, sai suka tashi sai suka tafi a wajen wato Hurkus ya zama wato shugabansu. Hurkus ya ce a'a ba na so, ni ba na so. Kuma yana so amma yana jin tsoro saboda kar ya je ya zama kaga shugabanni biyu. Wannan fa Amirul Muminin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan in daga lokacin in an ƙirga kalifanci, in an ƙirga kaga Abubakar yayi biyu, Umar yayi 10 da wani abu ko, sannan Sayyidina Usman shi ma yayi wato yayi shekara wajen kusan shi ma 10 da wani abu ko 10 ne yayi, duk dai mun faɗa tarihi mun wuce. Saboda haka sannan ga Sayyidina Ali, wannan fa yana hijira ne 37. A hijira lokacin ana 37 ne ake wannan gumurtsi din. Saboda haka sai suka tashi sai suka je gidan wato wani daga ciki wanda ake kiran shi a Shuraihu binu Auf, Shuraihu ibnu Auf. Sai suka je suka ce Shuraihu binu Auf ka zama mana shugaba. Shuraihu binu Auf ya ce a'a ba na so, ni ba na bukatan wannan. To bayan kun ga inda suke zuwa su je wajen wannan suna so yaƙi, su je wajen wannan su je yaƙi, su je wajen wannan su ce yaƙi, su je wajen wannan wannan yaƙi, suna ta nema waye shugaba. Kun ga abin da suka yi ma Sayyidina Ali lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, da suka tashi sai suka je wajen Zubairu bin Awwam, suka ce ka zama mana shugaba. Zubairu bin Awwam yaƙi, ka zama khalifa din, ka zama khalifa, ya ce na ƙi. Suka tashi suka tafi suka runtuna suka tafi wajen Ɗalha, ka zama shugaba, ya ce na ƙi. Suka tafi ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, suka ce ka zama mana khalifa, ya ce a'a na ƙi. Haka suka dinga rabawa fa, suka dinga rabawa. Sai daga baya ne shine a Ashtaru Annaki ɗin aka ce shine suka zo suka yi mubaya, suka ce sun yi ma Sayyidina Ali mubaya. Sayyidina Ali ma sun mishi tayi yaƙi na farko, amma da yake daman shine ya cancanta ya zama kalifan, ya zama kalifan kuma kaga shine kun ga abin da suka zo suke yi. Kwata-kwata da hawansa bai wuce shekara 2 ba. Kun ga a cikin fitina, ba kwanciyar hankali, babu kuma wato sassauci, bai zauna a Madinan ba ma kun ga gashi inda ya tafi. To yanzu suna a Nahrawan, suna a wannan wajen ne yanzu ake nan. Sai suka sake runtuna, suka ingizi. Bayan sun je wajen Shuraihu binu Auf ya zama shugaba yaƙi, sai suka tafi wani wuri, wani wajen wani wanda ake kiran shi Abdullahi bin Wahabi. Dama a can baya ɗazun mun yi maganan shi, Abdullahi bin Wahabi, muna so ka zama wato shugaba. Shi sai ce to na karɓa, ya ce ina so, ina so. Ka san da manzon Allah sallallahu ya taso daga Makka ya shiga Madina, lokacin da ya taso daga Makka ya shiga Madina, ba mun karanta tarihin ba, matsalolin da aka samu. Kaga wanda suka karanta, wanda suka yi masjidul abun nan, wanda suka yi, wanda ba su gina shi akan takawa ba, mun faɗi tarihin. Kaga su ma haka, shi ma wannan ya gudu ya tafi ya je yana ba da comment a zo a gina masa masallaci domin a raba kan mutane. Haka wannan ma Abdullahi bin Ubayyu bin Salul, shi ma haka nan akan son shugabanci Ya ga ana karɓan umarni daga wajen manzon Allah sallam, to wani akan shugaba, akan shugabanci, ya yadda duk bala'in da zai kulla, in ma mutane za su mutu, in bala'i zai samu mutane, in bai samu shugabancin ba, in ya so duk mutane su mutu ma shi ba damuwansa ba ne. Ko kuma duk a yi zubar gado, ku da kuka samu a hana ku sakat, ku da kuka samu mulkin ku kasa jin daɗin mulkin da kuka ce kuke so, ku kasa jin daɗinsa, ku da ba ku zaɓen ba ku ma ku ji ku tsani wannan da kuka zaɓen ma har ku zo ku tsana wannan. Haka ne ka'ida, in mutum baya son, mutane ba sa son abun da wato an za su shirya makirci, to haka suke yi. Wannan har tashin duniya ba a daina irin waɗannan, sai dai addu'o'i da kuma kariyan Ubangiji. Allah ya kare mu, Allah kuma ya taimake mu. To saboda haka daga nan sai suka zo suka samu wannan Abdullahi bin Wahabi din, suka ce masa to ya karɓa, sai ya karɓa. To da ya karɓa, to yanzu ya karɓa, ya karɓi wannan shugabancin. To tun da ya karɓa sai suka zo suka zauna, sai suna shawara. To yanzu ya karɓa, ya ce eh, na karɓa, amma ba wai ina so ba ne, kun san ku ne kuka sa ni na karɓi wannan. Zai yi speech, wato zai yi kutuba kenan. A wannan matsayin da kuka sa kun bani lallai, wato sai suka tafi, wato sai suka haɗu a gidan Zaidu binu Husaini. Bayan da shi an bama Abdullahi bin Wahabin, sai suka tattara su waɗannan tim ɗin, amma ba irin dandazon dubban nan da suke fita ba, a'a, kaɗan dai daga ciki. Bayan sun yadda sun mishi mubaya, wato shine shugabansu, shine tuta, kuma su ne za a zo a tari Saidina Ali. To yanzu sun zo gidan wato Zaidu binu Husaini, ana mitin a wurin, za su yi mubaya'a. Sun mishi mubaya'a a gidan, sun yadda ya karɓi mubaya'an. To bayan ya tashi zai yi kutuba. To ga cikin kutubansa ga abin da yake cewa, yana cewa a cikin kutubansa yana cewa, ya ku mutane, wannan shugabancin da kuka ba mu, za mu karɓi shugabanci, kuma za mu tsere muku da hukunci da littafin Allah. Wato wai Sayyidina Ali baya tsayarwa a littafi. Ku ji ba abin da suke faɗa. Za mu tsere muku da hukunci da littafin Allah. Kuma sai ya ja waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani. Akwai ayoyin da ya ja, akwai aya a cikin Suratul Nahali ƙarshe, akwai aya a cikin Suratul Sad, wato inna ja'alna ala kalifatin ko fil ardi. Wato wannan, wato ya Dawudu, ga ayan da ya ja, ya Dawudu inna ja'alna. To sai ya ja wannan aya na Suratul Sad din, yana buga kansu, to har yana shajja'a su, sai kuka suke yi. Ga wani sai fashe da kuka, wanda ya fara kuka daga cikin lokacin da yake wa'azi da wannan, ana kiran shi Abdullahi binu Shajara. Abdullahi binu Shajara shine da ana wa'azin sai yana kuka, yana kwalla, kamar wa'azin ta shiga jikinsa. Na gefensa ma sai ya fashe da kuka, na gefensa ma ya fashe da kuka, na gefensa ma ya fashe da kuka. To shi cikin kuɗubansa da yake yi, shi wannan da suka zaɓe shi, wannan da suka zaɓe shi Abdullahi din, Abdullahi bin Wahabin, cikin kuɗuban shi da yake yi a cikin gidan wannan Zaidu bin Husaini din, cikin kuɗubansa ya ce to za mu mari fiskan mutanen su Sa'idina Ali, za mu mari fiskansu da takobi, mu mari goshinsu da takobi, har sai sun dawo sun bi hanyar Allah. Wato za su yaƙe su har in suka bi hanyar Allah shikenan, wato za su tsoratar da su. In sun tsorata sun bi hanyar Allah shikenan, in ba su tsorata sun bi hanyar Allah ba, yi dinga wannan, sai kuka suke ta yi, yana shajja'a su. To idan muka zo za mu ji wannan ƙarshen kuɗuban nan, bayan ya yi kuɗuban me ya faru, kuma me aka tattauna, me aka yi. To waɗannan su ne Kawarijawa da suka fara ɓallewa daga cikin wato tawagan Saidina Ali a wani wuri wanda ake kiran shi Harura'a. Daga nan kuma suka dawo Nahrawan, wato suka dawo wajen Nahrawan, Wato wajen suka yi base. To a wannan wajen ne suka shirya waɗannan abubuwa da wannan kuɗuba da kuka ji suke yi. Abdullahi binu Shajar wato yake ta kuka. Saboda haka Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.